Na taɓa jin wani malami mai ruƙiya yake ba da labari, ya ce ya taɓa yin ruƙiya ga wani wanda boka ne, amma a ƙarshe sai tsafinsa ya dawo masa kansa sai ya haukata shi. To a ƙarshe aka kawo shi wajen wannan malamin mai ruƙiya, sai masa ruƙiya, sai Allah ya sa ya warke. To da ya warke sai suke hira da shi. A rayuwarka ta bokanci me ka taɓa gamuwa da shi mafi haɗari? Me yafi baka wahala? Sai ce abin da yafi bani wahala shine a sa ni in tura aljani zuwa ga mai karatun Qur'ani. Aljanu ba sa iyawa. In dai kana karatun Qur'ani za a yi ta turo maka aljanu amma ba za su iya zuwa ba. Yace to na taɓa yin wani mummunan babban aiki, aka sa in tura wani aljani. Yace wallahi aljanun sai suka zo suka ce ai kwata kwata wannan mutumin da ka aike mu ma babu shi a duniya. Yace ni kuma na san mutumin, ina ganin sa, amma da sun taho wajensa sai ya bace musu, su kasa ganin sa. Yace to da na bi diddigi sai na samu sai na gano cewa kullun a cikin karatun Qur'ani yake. Domin Allah ya ce fa idza qara'ata alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. In dai kana karatun Qur'ani to za mu sanya shamaki wanda ba a iya keta shi tsakaninka da duk wanda bai yi imani da lahira ba. So da babu dafa'i abin da yake ba wa ɗan adam tsaro da kariya daga sharrin mutum da aljan wanda kake gani da wanda baka gani sama da karatun Alqur'ani mai girma.